Shin ka bayyana kanka a matsayin boka ko matsafi a Najeriya laifi ne ko kuma ba laifi ba? Ga amsan. Wato witchcraft ko kuma juju, ko a Hausance mu ce bokanci ko tsafi, yana da sashensa da aka ware masa na musamman a penal code wanda ya hana wannan abu. Misali, mutum ne yana tsafi domin ya sa wani ya yi wani abu da bashi da niyan yi, ko kuma ya sa wani, wato ya hana wani yin wani abu da yake da niyan yi. Kamar dai yadda muka san yadda bokanci yake, a sa ka kai wani abu, ko a maka tsafi ka haukace, ko a maka tsafi a durkusar da kasuwancinka, ko a maka dai duk wani abu da ya shafi wannan tsafi. To duk wanda yake nuna kansa a matsayin wanda ya iya wannan abu ko kuma yake da wannan ilimi na tsafi a Najeriya, so wannan musamman ce a ɓangaren yankinmu na arewa, wannan abu laifi ne sosai da za a iya hukunta mutum da zaman gidan yari na tsawon shekara 2 da tara, ko kuma a maka tara, ko da tara ko kuma da zaman gidan yarin kaɗai, ko kuma a haɗa maka biyu duka. So wannan shine laifi da ake kira witchcraft da ko kuma juju, ko kuma a Hausance mu ce tsafi ko bokanci. So duk wanda yake parading kansa, yake nuna kansa akan wannan, yana da wannan power, yana da wane ne, za a iya zuwa a masa shari'a a rufe shi. Sa mana ra'ayoyinku a comment section game da wannan sashe mu tattauna. Ga masu buƙata musu rijista na CAC, har yanzu ƙofa a buɗe take, za ku iya mun magana ta private sai na muku bayanin yadda abun yake da ka'idoji. Na gode, sunana Barista Bashir, sai ma da bidiyo na gaba. Sai an jima.